إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 23 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1443, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 10 miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara da muka fara tafsiru ayatul dayn. Wannan shine darasinmu na 255 cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ‘yan uwanmu da muke tare da su a cikin harkar da'awa da karatu da karantarwa. Akwai Alhaji Sharu Haruna, Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa jiya Alhamis, akai jana'izarta. Akwai kuma ɗan uwa Malam Muhammad Albanani, shi ma nan muke tare da shi kullum, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa ranar Litinin. Haka sai mu yi musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kabarinsu, Allah subhanahu wataala ya yafe musu kurakuransu, ya sanya aljanna ce makomarsu. Da yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya gafarta musu, kuma Allah ya cika mana da imani. Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa a wannan satin da sati mai zuwa insha Allah. Muna fatan yan uwa za a ci gaba da taimakawa. Allah subhanahu wataala ya sanya a mizani. Ubangiji ya ƙara wa rayuwarku albarka, ya ƙara dukiyanku albarka. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح.
Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka ba wa junanku bashi ila ajalin musamman, zuwa wani ƙayyadajjen lokaci, wani sanannen lokaci, faktubu, to sai ku rubuta shi. Wannan kira ne Allah subhanahu wataala yake yi zuwa ga muminai. Ana nufin majmu'ul mu'minin, ana nufin muminai a dunkule, a tattare, amma waɗanda kiran ya fi shafa su ne waɗanda suke kulla cinikin ko kuma suke kulla bashi a tsakaninsu, musamman ma shi wanda zai karɓi bashin. Shi wannan kiran ya fi shafa, wato wanda zai karɓi bashin, ba wanda zai ba da bashin ba, domin shi wanda zai karɓi bashin shine ake buƙatar ta ɓangaren sa yayi wani abu da zai sanya wanda zai bashi bashi ya ƙara samun nutsuwa a zuciyarsa na cewa wannan bashin da zai bayar ba zai ɓata ba, ba zai lalace ba. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan aya da kiran muminai sifarsu ta imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Yin haka yana nuna muhimmancin wannan hukunce-hukuncen da za a ambata a cikin wannan aya. Yana nuna cewa al'amura ne masu muhimmancin gaske wanda ya kamata dukkan wani mumini ya ba da himma ko ya ɗauke su da muhimmanci. Kuma wannan har ila yau yana nuna cewa aiki da waɗannan hukunce-hukunce da waɗannan dokoki yana daga cikin imani. Wato mutumin da ya cika sifarsa ta imani shine wanda zai aiki da irin waɗannan dokoki da Allah subhanahu wata'ala yake ya ambata a cikin wannan aya. Kuma wannan yana nuna cewa babu wani wanda zai karɓi waɗannan dokoki wato ƙirjinsa a buɗe da ainihin daddaɗar zuciya sai wanda yake mumini. Wanda ya cika sifar imani shine wanda zai karɓi wannan doka ta Ubangiji. Kuma har ila yau wanda yana nuna mana cewa addinin Musulunci, kamar yadda ya damu da sha'anin mu'amala ta ibada tsakanin bawa da mahaliccinsa, hakanan sha'anin mu'amala tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum take da muhimmanci a wurin Allah subhanahu wataala a addinin Musulunci. Kuma wannan raddi ne ga waɗanda suke ganin cewa shi Musulunci addini ne kawai da ya kamata ya taƙaita akan abin da ya shafi ibada kaɗai, abin da ya shafi alaƙar bawa da ubangijinsa kaɗai, kada ya shiga cikin harkar da ta shafi rayuwa ta yau da gobe. Saboda haka in har akwai wani abu na doka, to ya tsaya akan abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi masallaci. Na ɗan ƙara faɗaɗawa kaɗan, a shigo da abubuwan da suka shafi al'ahwalu shakhsiyya, wasu abubuwa da suka shafi mutum, su abin nan personal affairs, abin da ya shafi gado ko ya shafi aure da saki da shayarwa da sauransu. Amma kada a ce za a shigar da Musulunci cikin harkar da ta shafi kasuwanci da mu'amala da saye da sayarwa. Wannan a bari kawai su tafi daidai da zamani. To kaga wannan ayar, yadda Allah subhanahu wataala ya buɗe ta da sunan imani kuma ya zo ya maganar bashi, yake nuna maka cewa shi Musulunci addini ne da ya ƙunshi duka waɗannan abubuwa. Dole ne a tafi da yadda Musulunci ya tsara ya sanya doka. In muka lura wannan ayar, za mu ga yadda ta shirya wato sha'anin bashi da yadda za a rubuta shi da abubuwan da suka biyo suka danganci bashin. Za mu ga yadda aka tsara su, kowace kalma da matsayin da take da shi a inda aka aje ta. In ka cire ta ka kawo ta, ba za ta ba da wannan ma'anar, al'amarin zai rikici. Kuma za mu ga Ubangiji ya ɗauko abin daki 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 daki, ka fara da maganar wanda za su ba da bashi su rubuta, da wanda zai rubuta, da yadda zai rubuta, da waɗanda za su saida, da in an ba a samu wannan ga wanda zai biyo baya ya shaida. Haka za mu ga cewa abin ya tafi daki daki har zuwa ƙarshen ayar, wanda wake ke nuna maka cewa a hukunce-hukuncen Musulunci ba su taƙaita akan abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji ko ayyukan da ake yi na ibada kaɗai ba. Dukkan wasu mu'amalolinmu na yau da gobe, cinikayyarmu, kasuwancinmu, kwangilolinmu, alkawurranmu, dukkan wani abubuwan da za mu ƙulla na harkokin hada-hadar yau da gobe, to akwai tsare-tsaren Musulunci akan wannan. Ba za mu watsar da harkar Musulunci ba mu kama wasu dokoki waɗanda aka gina su akan zalunci da jahilci. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka ba wa junanku bashi ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne.
A nan an buƙaci a ƙayyade lokaci na wannan bashi domin gudun kada a samu jayayya da rigima a gaba, domin duk in ya zanto an bar shi a buɗe ba tare da an masa katanga ba, ba tare da an masa iyaka ba, to zai iya zama rikici nan gaba. To kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya shigar da batun wato kafa doka akan rubuta bashi, sai aka haɗo da kuma kafa doka akan sa lokaci. Sa lokacin ba shi aka so a yi bayani ba, a maganar rubuta bashi ne, amma kuma aka shigo da zaton da batun shigar abin nan kafa dokar sa lokaci a cikin harkar ita bashi din. Idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman, sai ce faktubu. Wannan shine abin da ake kira idmaj, wato a shigar da wani abu wanda ba shine makasudin ɗauko maganar ba, amma kuma zai shigo gurin kuma ya bada ma'ana sosai. Saboda an shigar da abin da ya shafi kafa doka ta sa lokaci a lokacin da ake bayanin kafa doka ta rubuta bashi. Al'ajal ana nufin wani lokaci tsayyadajje wanda yake da ƙarshe, wanda a cikinsa ne ake son duk abin da za a yi, a yi a cikin wannan lokaci, wato ko dai a tsakiyarsa ko a farko a ƙarshensa, amma kada ya zanto an ƙetare shi. Wannan shine al'ajal. Al'ajal zarf ne wanda yake a cikinsa komai zai gudana. Saboda ana son idan za a ba da bashi to ya zanto an yi masa lokaci. Wannan ayar ta ƙunshi dukkan wani abu da ake kira bashi, dukkan wata mu'amala wadda take bashi ne a cikin ta ƙunshi bashi, ta ƙunshi ciniki, ta ƙunshi dukkan wasu alkawurra waɗanda za a tsauna a ƙulla su. Zo ayar ta ƙunshe su. Ibnu Jarir at-Tabari da Ibnu Abi Hatim da al-Imam al-Baihaqi sun fitar da hadisi daga Ibnu Abi Najih, Abdullahi ibn Abi Najih al-Makki, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin, qala nazalat fi salam fi kaylin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan ayar: ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun ba wa junanku bashi zuwa wani lokaci ƙayyadajje. Sai ce tana magana akan bai salam. Bai salam shine tun ya sayar da kayansa a bashi kuɗin kafin kayan su zanto sun samu a hannunsa, zuwa lokacin da aka yi da shi zai ba da kayan. Wani shine bai salam. Shi to wannan ayar tana magana akan bai salam na wani kaya wanda yake ko abin nan wanda yake aunanne ne, an san awansa, an kuma san lokacin da za a sallama shi. Haka na Ibnu Jarir at-Tabari shi ma ya fitar da irin wannan asar da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa: ashhadu anna as-salaf al-madmuna ila ajalin musamma anna Allah azza wa jalla qad ahallahu wa adhina fihi. Na shaida cewa cinikin salaf, cinikin bashi zuwa wani lokaci sananne, wannan wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya halatta shi kuma ya izini a kansa. Sai ya karanta wannan ayar: ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu. To wannan kamar da Ibnu Atiya a cikin tafsirin sa yake faɗa, wannan ba yawai yana nuna cewa ita ayar tana maganar bai'us salam kadai bane, cinikin bashi ba wannan kadai take nufi ba. A tana nufin dukkan wani bashi wanda za a sanya masa lokaci. Kuma shi Abdullahi dan Abbas abin da yake bayani yana faɗar sababin saukar ayar ne, wato ga wani ciniki da mutanen Madina suka saba yin sa, musamman manoma suka saba yin sa. To ayar ta sauka tana nuna halaccin wannan cinikin, duk da cewa ciniki ne na bashi, amma ayar ta halatta shi, amma ba wai yana nufi cewa iya wannan cinikin kawai ayar take magana a kansa ba. Saboda haka dukkan wani ciniki na bashi ko dukkan wani bashi ma ya shiga cikin wannan aya. Shi yasa yake cewa: thumma hiya tatanawalu jami'al mudayanati ijma'an. Dukkan wani harkar bashi to ya shiga ƙarƙashin wannan dokar da ita wannan aya take magana a kansa. Wanda ita ce magana Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa, shi ma ya tafi akan cewa ayar ba tana magana akan cinikin salam bane kawai, tana magana ne akan gaba ɗaya sha'anin bashi. Shi yasa Imam Malik a cikin Mudawwana karwaito yana cewa a wannan aya ya ce: fa hadha yajma'u laka ad-dayna kullahu. A karanta ayar ya ce: fa hadha yajma'u laka ad-dayna kullahu. Wannan ayar ta hada maka dukkan wani dangin bashi gaba ɗaya. Abinda ake nufi da bai'us salam, mutum ne zai sayi Wani kaya ko kayan amfanin gona ko wani abin kayan amfani wanda zai yi bayanin sifar kayan, ga irin abin da yake so a gurin wanda yake sayarwa, ya faɗi irin sifofin kayan da yake so, kamanninsa, ya ba wa shi mai sayar da kayan kuɗinsa akan cewa zuwa lokaci kaza zai kawo masa kayan. Wani shi ake cewa bai usalam. Wato za ka ba da kuɗin kuma ka faɗi irin kayan da kake so, shi kuma wannan daman ya saba harkar wannan sauraka, amma kuma lokacin da kuke cinikin babu kayan abinsa, babu kayan a hannunsa, sai dai kuma ka sifanta masa irin kayan, ya san irin kayan da kake so, ya fahimce su. Haka wannan sil'a din mausufa ce fi zimmatil bai', ya san kayan da kake buƙata, ka gaya masa mai kaza ka mai kaza mai kaza mai kaza. To sai ka ɗauki kuɗin a lokacin da kuka yi wannan cinikin ka bashi. Saboda kuma ku rubuta zuwa lokaci kaza, bayan wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku, sai ku aje lokacin da zai kawo kuma wannan kayan ya danka maka. Wannan shi ake ce bai usalam. Mutanen Madina sun kasance suna irin wannan ta hanyar kayan amfanin gona, kamar yadda ya zo a cikin sahihain hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina wa hum yusrifuna fi at-tamri as-sanatayn wa thalath, فقال من أسلف في شيء ففي كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. النبي صلى الله عليه وسلم ya zo ya samu mutanen Madina suna irin wannan mu'amalar. Tun ne manomi ya saba noma duk shekara, akwai waɗanda za su zo neman amfanin gona lokacin nomansa, lokacin noman abin bai yi ba, saboda haka a gonarsa babu abin, to sai su yi da shi su yi ciniki, muna son abu kaza, muna son dabino kwano kaza, muna son dabino kwano kaza, shi kuma su yi gaya musu farashi su biya akan cewa bayan shekara ɗaya ko bayan shekara biyu za su zo su karɓi kayansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same su suna irin wannan mu'amalar, ya tabbatar da su akan wannan, illa iyaka aka sa musu sharaɗa. Na farko ya zanto shi abin da ake so a saya ɗin an san menene, ma'lum ne, abu ne sananne. Mutum dabino ne zai saya, inabi ne, sha'ir ne, alkama ce, ko menene, ya zanto abu ne sananne. Sannan an san kwano nawa ne, in kuma wanda ake aunawa ne da sikeli, sikeli nawa ne, shine kailin ma'lum ko kuma wazinin ma'lum. Sannan kuma ila ajalin ma'lum, kada a bar abin kawai a ce sanda ya samu, a'a, sai an ce ga lokaci, sai an sa bayan shekara ɗaya, bayan shekara biyu, gwargwadon yadda aka yi ittifaki. To wannan shine bai usalaf. Kaga ka sayi kaya kuɗi hannu, amma kuma kayan bashi, ma'ana za su zo nan gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Da shine Abdullahi dan Abbas yake cewa ita wannan ayar tana magana ne akan wannan, wato ko kuma ya ce wannan ayar ta sauka akan wannan, wato an same su suna wannan. Allah subhanahu wataala ya ce to zanto akwai ajalin musamma, sannan kuma a rubuta. Sai dai sharaɗin, kamar yadda muka ce, sharaɗin irin wannan kasuwancin ya zama abin da za a saya yana da sifa mundabita, wato za a iya ba da sifarsa a ce abu mai kaza, mai iri kaza, mai irin kaza. In ya zanto ba zai iya karɓar sifa ba, wato ba za a iya sifanta shi ba ta yadda mai sayarwar in ya kawo shi za a ci tabbas wannan abin shine aka faɗa a sifofinsa ya kawo, abu ne wanda za a iya samun saɓani akan sifofinsa. To wannan ba a yin bai usalam a kansa, baya halatta wannan bil ijma, ijma'in malamai gaba ɗaya. Kamar misali gida, mutum ka zo kawai ta hanyar sifantawa ku yi cinikin gida da mutum, baka ga gidan ba, baka ga inda yake ba, da yadda yake, da gininsa, da girmansa, da abubuwansa, kawai dai sai dai ka a ce ina da gida mai ɗaki uku, mai ban ɗaki, mai kaza, mai kaza. Wannan ba zai ba da sifa mazbuta ba, za a iya samun saɓani. Ana iya zuwa ya ce ai ni yadda na zata girmansa ya baka, ko ni yadda na zata gidan ba a irin wannan lungun yake ba, ko ba irin wannan ba, ko kuma ni na zata gidan nan a kusa da shi akwai asibiti, ko akwai makaranta, ko akwai masallaci. Saboda ka san gidan da yake gurin da ake da wasu khadamat mujtama'iyya, Ana da wasu social welfare a guri, to ya fi daraja. Saboda ka sayi gida kusa da makaranta inda za ka sa ɗanka, ka sayi gida kusa da masallacin Juma'a, sau ka sayi gida kusa da asibiti, ya fi a ce ka sayi gida da sai kai tattaki da nisa kafin ka je. To zai yiwu a samu saɓani a irin nan. To shi kaga irin wannan ba zai yiwu a bai usalam ba, dole sai mutum ya je ya gan shi da abin nan ƙuru-ƙuru ya gani. In ba haka ba to za a samu jahala kuma za a samu husuma. Kamar yadda sharaɗi ne ya zanto abin nan da za a saya lokacin da kuka yi za a bayar da shi, ana samun sa a lokacin. Kada ku zo ku yi ciniki akan za ka karɓo abu a lokacin kuma a wannan lokacin ba a samun sa, musamman kayan amfanin gona. Kayan amfanin gona akwai lokacin da suke ake samun su, akwai lokacin kakarsu, akwai lokacin da kuma babu su gaba ɗaya sun ɓace. To za a zo a yi cinikin waɗannan kayan amfanin gona ba ka biya kuɗi akan a faɗi lokacin kuma ba lokacin samun su ba. To kaga wannan shi ma baya halatta bil ijma. Dole ya zanto a lokacin da aka ce za a karɓa ya zama na ana samun wannan abun. Amma in ya zanto ba a samun wannan abun, to baya halatta a yi irin wannan ciniki. Ba sharaɗi ba ne sai in akwai shi lokacin da ake cinikin, ba sharaɗi ba ne. Tana yi wa a lokacin da ake cinikin babu shi, mutum ne manomi bai ma yi shukar ba a lokacin, ba ma lokacin shukar ba ne, saboda haka bai yi shuka ba, amma kuma ya saba yi duk shekara yana iya ya girbi wannan amfanin gona ya bayar. To ana iya yin cinikin da shi akan cewa za a sayi buhu kaza daga cikin amfanin gonarsa da zai yi noma, a ba shi kuɗin wannan buhuhuna. Duk lokacin da ya yi noman, lokacin ya yi zai ɗauko waɗannan buhuhuna ya bayar. Ba daidai ba ne a yi cinikin a ce ga shi ga kuɗi, in ka yi noma sai ka duba ka ga daidai kuɗi na ka bani. Ba a haka a ce ka ba shi kuɗin, sai ka ba shi 100,000, amma ba ka san buhu nawa ne zai baka ba, a kan zuwan cewa duk sanda ya yi noman abin da ya kama sai ya baka. In ya kama buhu 10 ne, buhu 20 ne, buhu 30 ne, sai ya baka. Wannan ba a yi, dan zai iya zama rigima. Sai ka ba shi 100,000, kana jin zai baka buhu 20, ya baka buhu 10. Kaga anan sai zo kana ta mita cewa kai ba haka ka zata ba, shi kuma ya ce maka ai abubuwan ne ba su zo yadda nake so ba, na kashe kuɗi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. To abin ana son ya zama kailun ma'lum ne ko wazinin ma'lum. Dole ne a san gwargwadon abin da ka saya. Na sayi buhu 10, ga kuɗin buhu 10. Saboda ka shi kuma duk yadda za a yi, ko asara zai yi, sai ya baka wannan buhu 10. Haka ake buƙata. Hadisi ya tabbata daga Imam al-Bukhari, hadisin Imam al-Bukhari daga Muhammad ibn Abi al-Mujalid, yake cewa Abdullahi ibn Shaddad da Abu Burda al-Aslami sun aika shi zuwa ga Abdullahi ibn Abi Aufa. Abdullahi ibn Abi Aufa yana daga cikin sigarar sahaba radiyallahu anhu. Suka ce da shi, suka ce da Muhammad ibn Abi al-Mujalid, ka tambaya mana Abdullahi ibn Abi Aufa, hal kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam yuslifuna fil hinta? Shin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ba da, sukan sayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan sayi alkama bashi, wato a gurin manoma? Qala Abdullah, sai Abdullah ya ce kunna nuslifu nabita ahli ash-sham fil hinta wash-sha'iri waz-zayt fi kaylin ma'lum ila ajalin ma'lum. Abdullah ibn Abi Aufa ya ce mu mun kasance, yana nufin mu sahabbai, mun kasance muna ba da bashi na abin nan, muna bawa nabitu ahli Sham, manoman Sham, wato mukan ba su bashi fil hintati, a game da alkama ko sha'iri ko zait, mu saya a wajensu akan zuwa shekara su ba mu wannan. Amma ya zanto kailin ma'lum, wato awon ya zanto awo ne sananne, ila ajalin ma'lum, zuwa wani lokaci sananne. Sai shi Muhammad ibn Abi Mujalid sai ya tambayi Abdullahi ibn Abi Aufa, ya ce ila man kana asluhu inda, kuna yin wannan ne ga mutumin da kuka san cewa yana tare da gonarsa, wato ya yi noma, ko a'a ko da ba gonarsa tare da shi? Sai yake cewa ma kunna nas'aluhum an zalik, mu ba ma tambaye su, mun dai san manoma ne kawai, shikenan. Thumma ba'athani ila Abdurrahman ibn Abza, sai suka sake tura ni, inji shi Muhammad ibn Abil Mujalid, suka yace sai waɗannan mutane Abdullahi bin Shaddad da Abu Burda sai suka tara, suka sake tura ni zuwa ga wannan sahabin Abdurrahman ibn Abza.
Fasa'altuhu, shi ma sai na tambaye shi, faqala kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallama yuslifuna fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna irin wannan ciniki na bashi. Walam nas'alhum alahum harthun am la, ba ma tambaye su lokacin da suke ba mu suna da gonakin ko babu, mun dai san manoma ne, shikenan za mu yi wannan cinikin da su. Saboda haka domin a lokacin da ake kulla cinikin ba sharadi ba ne sai wannan kadara ta zanto akwai ta, amma sharaɗi ne dole a san lokacin da za a sallama ta, kamar a ce bayan shekara ɗaya misali, ko ka ce zuwa lokacin da aka yi girbi, ko lokacin da aka abin nan ɗin sauke abin nan ɗin dabino ko makamancin wannan, dole a sanya masa lokaci, ko kuma a ce ila waqtil ata, idan lokacin ce lokacin ƙarshen abin nan ƙarshen albashi, lokacin biyan albashi, lokacin da aka biya albashi, tunda an san wani lokaci ne sananne da cewa muna mu albashin sai san da ka gan shi, amma dai an san dai yawanci dai akwai wani lokaci da baya wuce iya dai gurin ko da to duk wani abin da yake da lokaci a bisa ga al'ada, to ana iya sanya shi a matsayin lokacin da za a ce shine lokacin sallama wannan haja. A dan saɓani da za a samu kaɗan, wannan ba zai tasiri ba. Al-ikhtilafu al-yasir wannan la yu'athir mimma yughtafar, akan ɗauke kai daga wannan. Wannan shine maganar Ibn Umar, ita ce kuma maganar wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin al-jumhur, musamman jumhur al-fuqaha, suna ganin dole a sanya lokaci tsaye, ba za a sanya lokaci wanda yake kurman lokaci ba, a ce lokacin da aka yi girbi. Daga lokacin da aka yi girbi wani lokaci ne wanda ba a tantance shi ba, tana iya ya ɗau tsawo, tana iya ya gajarta. Wannan shine wasu daga cikin malamai kamar Abu Hanifa, Shafi'i, kuma shine zahirin mazhab Imam Ahmad da qaulin Ibn Abbas. Amma wasu daga ciki suna ganin babu komai in ya zanto lokaci ne ɗan ƙanƙani, wannan qad yuhtafar. Kuma wajibi ne ya zanto an ba da kuɗin, ba zai yiwu ba ku yi cinikin bashi kuɗin ma bashi, sai ya zama bai ulkali bil kali, wanda a musulunci ya haramta cinikin bashi da bashi. Ya ce ka saya bashi, shi ma ya ce zan baka bashi nan gaba bashi. Saboda wannan baya halatta, wannan manhiyun anhu ijma'an, shari'a ta hana wannan. Dole ya zanto ya ba da kuɗin ko fi majalisar aqd, inda aka gama ƙulla cinikin aka yarda, to ɗauko kuɗin abin ya bayar. Wannan shine sharaɗi, ya ɗauko kuɗin abin ya bayar, kada ya ce in an kawo abin zan ba da kuɗin, ya zama cinikin bashi da bashi kenan, wannan baya halatta. A wajen malikiya babu laifi a ɗan samu jinkiri wajen karɓar kuɗin na ɗan kwana ɗaya biyu, suna ga wannan ba zai fitar da shi akan kasancewarsa mu'ajjal ba. Suna ganin dan ku yi cinikin ka ce to gobe zan aiko ma kuɗin ko jibi zan aiko ma kuɗin, suna ga wannan ba zai ɓata cinikin ba. Malikiya suna ganin wannan ɗan lokaci ƙanƙani na za ka bashi a cikin kwana ɗaya ko biyu ba zai hana a yi irin wannan ciniki ba. Kamar yadda ba a sharɗanta ya zama abin sil'a ce mu'ayyana, kai zanto wata kadara ce da an riga an santa wacce ake cinikin a kanta, domin ya zanto kadara ce dama mai abin yana da ita, daman yana da ita ajiye, to wannan bai zama bai usalam ba, salam ba, ya zama bai ul'ayan. Ka sai da abinka ne wanda daman akwai shi yana cikin mulkinka, ba shi ake magana ba. Ana magana ka sai da wani abin da babu shi a hannunka lokacin da ake cinikin. Amma in har kana da abin, to abin da ka mallaka ne ka sayar, wannan bai shiga cikin wannan ciniki da ake magana ba. Ba ka sayar da wani abin da babu shi a hannunka ba. Sannan kuma in a gurin wani ne, kayan wani ne ka ɗauko ka nuna ko kai bayanin cewa akwai shi amma mulkin wani ne, shi ma kuma ya shiga cikin wani babi da aka hana, shi ma sai da abin da baka mallaka ba. Kamar yadda yawanci wasu sukan yi irin wannan, musamman harkar ciniki na abin da sai a je a ɗauko product na wani kamfani da yake tallarsa ya fitar da shi, sai a riƙa nuna a ce ga wannan zaka saya, ka kayan wasu ne kake talla, sai ka biya kuɗin sai je siyo sai ka maka. To wannan ba halatta, wannan ba halatta, wannan shine bai umma la tamlik, ka sai da abin da baka mallaka ba, abin da ba naka ba, ma laysa inda. Amma shi wannan wani abu ne wanda kai sana'ar ka ce, in manomi ne, in makeri ne, in ɗan kasuwa ne, kana fita waje ka yi sayayya ko a cikin abin nan a ƙasa kana jawa wasu garuruwa ka so kayayyaki irin waɗannan, saboda ka an san ka, amma kuma lokacin da ake ciniki kayan ba su hannunka, Baka ma je ka siyo ba. To amma an san ka kana wannan, kakan fita duk lokaci lokaci ka siyo, sai ku yi ciniki, karɓi kuɗi, a faɗa maka irin abin da ake so, kai kuma ka kawo. Wannan shi ne ake kira bai usalam. Saboda kada a gwama shi da bai ma laysa indaka ko ma la tamlik. Kada a haɗa wannan da wannan. Ce to ai akwai kayan mutane da suke yin talla a intanet, a mu sayar, mu karɓi kuɗin mu je mu so, shi ma wannan yana ciki. A'a, wannan baya ciki. Wannan kayan wasu ne, sil'a ce muayyana. Dama ita kadar akwai ta, ta wasu ce, sun gama sun kera ta, sun kasa, suna nuna wa masu so su saya. Sai ka ɗauki kayan sayarwarsu sai ka nuna ma wani, kaga ba naka bane. Akwai bambanci da wannan da wancan. Allah ce faktubu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, to sai ku rubuta shi. Wato wannan faktubuhu ana magana da shi wanda ya karɓi bashi, wanda zai karɓi bashi shi ake buƙatar ya nemi a rubuta bashin, ko da shi wanda zai bada bashin bai ce a rubuta ba. Ana son shi wanda ya karɓi bashin, wanda ya ci bashin, ya nemi a rubuta wannan bashin, ko da shi mai bada bashin bai nemi a rubuta ba. Idan muka duba da rubutawa da ishad duk tafiyar su guda ɗaya wajen hukunci, kafa shaida da kafa shaida da rubutawa. Ana so kai da ka karɓi bashin, ko kai da kai cinikin, ko kai aka kulla yarjejeniyar da kai akan wani aiki, kai ka fara cewa a rubuta, ba ka jira shi wanda yake bayarwa da cewa a rubuta ba. Wannan shine ma'anar faktubu, wato ku da ku karɓi bashin ku rubuta shi, ku nemi a rubuta shi. Lokacin duba kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya shiga Madian, ya haɗu da 'yan mata guda biyu, 'ya'yan Ash-Shaykh Salih, Shaykhun Kabir. Qala ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Ta ce wa mahaifinta, ganin irin yadda ya nuna mutunci da kuma wato irin karamci da ya nuna musu, ta ce ya babana ka bashi aiki, domin mafificin, mafi alkhairin wanda ya kamata ka bawa aiki ko ka ɗauka aiki shine mai ƙarfin mutum amintacce. Shine shi kuma mahaifin nata ya ce inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ce to zan ina nufin ina son in baka ɗaya daga cikin ƴaƴan da na bi aure, amma bisa za ka yi min aiki na shekara 8, fa in atmamta asharan fa min indik. In ka cika 10 to wannan raɗin kanka ne. Ma uridu an ashqa alaik, ba na buƙatar in matsa maka. Satajiduni insha Allah min as-salihin, zaka same ni cikin mutanen kirki insha Allah. Annabi Musa alayhi salam ce ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alayhi wallahu ala ma naqulu wakil. Ce to kowane ɗaya daga cikin waɗannan lokuta guda biyu nayi ina maka aiki, wannan zaɓi na ne kuma kada a ƙware ni. A ƙarshe sai ce wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wakili akan abin da muke faɗa, wato kamar ce Allah ne shaida akan abin da muke faɗa. Kaga anan shi wanda zai bashi aikin, shi wannan bawan Allah na ƙwarai bai nemi ya kawo magana shaida ba, amma shi a raɗin kansa shi Annabi Musa alaihi salam shi da za a ɗauka aikin shi ya bada, shi ya kawo magana shaida. Wanda ke nuna cewa a kai da za ka karɓi bashin, kai ya kamata ka bijiro da wannan kafin ma shi wanda zai baka bashi ya yi wannan maganar. To wannan umarni na faktubuhu, ku rubuta, malamai sun yi saɓani kan cewa umarni ne na wajabci, wato dukkan wani bashi da aka yi sai an rubuta shi, ko umarni ne na istihbab wan nadb, ana so a rubuta amma ba a wajabta cewa dole a rubuta ba. Malamai sun yi saɓani wajen fahimtar umarnin, wajibi yake nunawa ita yadda mutane ba su rubuta bashi ba ko mun kankanta sa sun yi laifi, ko ku a'a yana nuna ana son a rubuta shi, musamman ma idan akwai abin da zai ja a rubuta din. To wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wajibi ne, domin shine al-asl fil awamir, duk inda umarni ya zo asali yana nuna wajabci ne. Wannan shine ra'ayin Abdul Malik Abdul Aziz, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj da Ata ibn Abi Rabah, kuma shine fadar wato ra'ayin Dawud ibn Ali Zahiri, kuma shine ikhtiyarin Tabari, zaɓin Tabari. Ka ce inda ba za a rubuta ba sai inda abin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu saboda ko an yi tafiya ba marubuci ko ba wanda zai rubutun babu shi ko wani abu.
Amma in ba haka ba, suka ce wajibi a rubuta. A wannan faɗar cewa wajibi a rubuta, an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas cewa an ci bashi dole a rubuta. Ibn al-Munzir a cikin tafsirinsa ya rawaito daga Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas akan wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa fa amara bis shahadati bainahum inda al-mukataba. Allah ce su kafa shaidu lokacin da ake rubuta bashi, ce likai la yadkhula fi zalika juhudun wala nisyan, dan kada a samu runto daga baya ko kuma mantuwa, ko daga baya ɗaya daga cikin ɓangarorin biyu yayi runto, ko wanda ya karɓa ya yi runto akan abin da ya karɓa bai kai haka ba, ko wanda ya bayar ya yi runto akan cewa abin da ya bayar ya fi haka, to sai a rubuta. Ko kuma kada a samu mantuwa, wani ya manta a zo ana cewa ana bin kai yana cewa nawa ne, a faɗa ya ce shi kai baya jin ya kai haka. Faman lam yashhad ala zalika minkum faqad asa, faqad asa. Abdullahi dan Abbas to duk wanda bai kafa shaida ba akan haka, akan abin da za a rubuta, to ya saba wa Allah. Wannan shine maganar Abdullahi dan Abbas. Maganar faqad asa tana nuna cewa Abdullahi dan Abbas yana ganin cewa rubutawar wajibi ce. Kuma can gaba da Allah subhanahu wataala ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu falyattaqillaha rabbah. Tace to wannan yana nuna cewa idan akwai wasu lokutan da ba za ta yi a rubuta ba, lokacin kuma da aka amincewa juna, ce to wannan kamar an fitar da shi ne daga yanayin wajabci, wato daga cikin lokacin wajabcin idan akwai amana tsakanin juna da amincewa juna, cikin wajabcin ya sauka. Cikin manufar rubuta bashin shine a tabbatar da abin da aka ci na bashi domin haƙƙi ya tabbata, kuma a yanke a datse dukkan wani abin da zai iya jawo rigima ko husuma nan gaba, sannan kuma mu'amaloli na al'umma ya zanto an gudanar da su cikin tsari. Kuma wannan rubutawar ta ma za ta taimaka ko da wani abu ya taso aka yi binciken yadda aka rubuta a bashin ko aka rubuta mu'amalar, za a iya gane cewa in akwai kuskure wajen yin mu'amalar tun farko, za a iya gane cewa ai daman tun farko wannan akadin da kuka yi, wannan yarjejeniyar da kuka yi, ai ta saba wa shari'a. Ta hanyar rubutu ne za a iya fahimtar wannan in an riga an rubuta, amma in ba a rubuta ba, ba lalle haka ta sa a gane ba. Akwai asar da Tabari a cikin tafsirin sa ya fitar daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, yake cewa akwai Abu Sulaiman al-Mar'ashi, mutum ne wanda ya zauna tare da Ka'ab al-Ahbar. Faƙala za ta yau wata rana Ka'ab yake cewa sahabbansa, wato mutanensa: hal ta'lamuna mazluman da'a rabbahu falam yustajab lahu? Kun san wani wanda yake mazlum, an zalunce shi amma ya addu'a Allah bai ansa masa ba? Shi aka zalunta amma yana addu'a Allah bai ansa masa ba. An san du'a'ul mazlum sai laysa bainahu wa bain Allah hijab. Inda an zalunci mutum ya addu'a, to addu'arsa babu shamaki tsakaninta da Allah. To ce kun san akwai wani wanda zaluntar sa aka yi amma iya addu'a ba za a ansa ba? Suka ce kaifa yakunu zalika, ta yaya zaluntar sa aka yi kuma iya addu'a ba za a ansa ba? Sai ya ce rajulun ba'a shay'an falam yaktub wa lam yushhid. Mutum ne ya sayar da abu amma bai kafa shaida ba, bai rubuta ba. Falamma halla maluhu jahadahu sahibu. Lokacin biya yayi, wanda ya saya sai ya ce shi ba a sayar masa da komai ba, yayi jayayya. Fada'a rabbahu, sai ta yana addu'a Allah ya fitar masa da haƙƙinsa, Allah ya biya masa haƙƙinsa. Falam yustajab lahu, sai a ki ansa masa, li'annahu qad asa rabbahu, saboda ya saba ubangijinsa da ya ce faktubuhu, shi ya ki rubutawa. Ibnu Ashur, Muhammad al-Tahir Ibnu Ashur, a tafsirinsa ya tafi akan wajabci, cewa faktubuhu ana nufin wajibi ne. Yace saboda shine al-asl fil amr, duk inda umarni ya zo alqur'ani ko a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, asali shine a fahimci wajabci, sai in akwai dalilin da zai karkatar da shi zuwa ga istihbab. Shi kuma musamman ma wannan an ƙara ƙarfafa maganar da abubuwa da dama. Ce to kuma wancan fa in amina ba'dukum ba'dan, wannan ana magana ne a wani yanayi da aka samu amincewa tsakanin masu ƙulla cinikin guda biyu. To idan ya zanto an samu wani yanayi wanda ba zai yiwu ba a iya samun ɗaya ya musanta abin da yake kansa ko kai ga husuma, ya ce to wannan shine aka ware daga cikin yanayi na wajabci, domin Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar da Ibnu Ashur ɗin yake faɗa, arada min al'ummati qat'a asbab at-taharuj wal fawda. Abinda Allah yake nufi da wannan doka Shine a yanke dukkan wani abin da zai kawo hayaniya da yamutsi cikin jama'a. Fa aujaba alaihim at-tawassuqa fi maqamat al-mushahana. Duk inda za a iya samun jayayya da ja'in ja ta taburza tsakanin mutane, to a tabbata an rubuta abin ta yadda ba zai samu wannan, ba za ta samu ba. Liyalla yatasahalu ibtida'an thumma yufdu ila al-munaza'ati fil aqiba. Kar su zo su ɗau abin wasarere ko su ɗauke shi haka sako-sako, daga baya kuma a zo a samu jayayya. Yake cewa kuma idan aka yadda akan wajibi ne, wannan zai taimaka wa shi wanda yake ya ba da bashi, ba zai ji damuwa ba dan an zo an rubuta, dan ya ce a rubuta. In aka bar shi ba wajibi ba, in ji Ibnu Ashur, aka bar shi ba wajibi ba, wani ya ce an ci bashin sa a rubuta, shi wanda ya bashi ya karɓi bashin sai ya riƙa jin damuwa: kana nufin baka yadda da ni ba, ko zan cinye maka kuɗi ne? Wane ni tsakanina da kai sai an yi rubutu, wane bashin tsakanin. To aka ce wajibi ne, kaga ba zai kawo da mutum wajibi ne muke dabbakawa. Saboda ni da kai ba zaɓin mu ba ne, Allah ne ce faktubuhu, da haka muke rubutawa. Kaga ba maganar shi mai cewa a rubuta ya ji damuwa, ko shi da za a rubuta ya ji damuwa kamar cewa ai ba a yarda da shi ba ne, shi yasa ake so sai an rubuta, ana munana masa zato cewa zai cinye kuɗi. A ba haka ba ne. Ce to su dokoki daman sukan sa mutum ya samu hanzari. Idan ya zama akwai doka, to kaga ce ba yadda zan yi, doka ce, ko doka ta yau da gobe irin tamu ta dan adam, aka ce abu doka ne, to mutum ya fi jin damar ya gaya maka, ko da abin da sa ce to ka san tsarin doka ce, ba yadda zan iya da sauransu, sai ya samu uzuri. Amma ya zanto babu dokar, to kaga in ya kawo sai ya zanto ya munana maka. To wannan shine shi Ibnu Ashur abin da yake gani a game da wajabci. Kuma yana ga a cikin wannan kamar shari'a tana tambihi ne ga masu haƙoƙi cewa kada su yi sassauci ko su sakaci cikin harkar haƙoƙinsu, daga baya kuma su suna nadama. Ba abin da ake so a dasa a nan shine rashin amincewa tsakanin masu ciniki ba, ba wannan ne ake so a dasa ba. Ana son a dasa yadda za a kiyaye dukiyar, kamar yadda muka yi bayani a wancan satin. An yi maganar ba da sadaka, an yi maganar a taimaka, an yi maganar a gujewa riba, an yi maganar a taimaka wa wanda ake bi bashi da waye da waye. To kada mutum ya ce to ya zai tsare zukiyata, sai aka ce a'a, akwai dokoki da Allah subhanahu wataala shimfiɗa ga yadda kai za ka tsare dukiyarka kar ta lalace. Daga ciki akwai wannan, kamar yadda cikin manufofin shine shi ma a cire damuwa daga shi wanda ya ci bashi. Yayin da aka ce za a rubuta, ba zai ji damuwa ba, saboda ya san wata doka ce ake so a zartar, ba wai rashin yadda da shi ba ko muna da zato gare shi, ba zai ɗauki wannan ba. Wasu daga cikin malamai su ne jumhurin malamai, su suna ganin umarnin ba na tilas ba ne. Faktubuhu da Allah ya ce ba yana nufin dole dole kowane bashi sai an rubuta shi ba, amma yana da kyau. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, mafi yawancin malamai ra'ayin da suke da shi kenan. Da ciki akwai Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi, Imam Ahmad, al'immatul arba'a gaba ɗaya sun tafi akan cewa faktubuhu da Allah ya ce ba yana nufin dole ba. Suka ce wannan amru irshad ne, kamar ana nuna wa abin ana jan hankalinsu ne akan cewa ku yi hakan idan kun yi mu'amala, musamman mu'amala da take da lokaci, to ku rubuta ta, domin wannan zai sa a samu tsare a gwargwadonta, yawanta, a kuma samu shi kansa wanda zai yi shaida ya samu abin da zai shaida a kansa. Domin shaida idan ya zanto akwai rubutaccen abu, to shaidarsa ta fi ƙarfi akan ya yi shaida akan abin da ba a rubuta ba. Shine ƙarshen ayar ta nuna: zalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu. Zalikum aqsatu inda Allah, yin hakan, ku yi hakan, ku rubuta din, ku kafa shaida, aqsatu inda Allah, yafi zama adalci a gurin Allah, wa aqwamu lish-shahadati, yafi daidaita shaida. Shaidin da za a bayar shaida a kansa in ya zanto rubutacce ne, an fi samun daidaito saboda abin da za a bayar da shaida a kansa idan ya zanto ba a rubuta shi ba. Sannan wa adna Allah tartabu kuma ya fi kusanta ku ba za ku yi shakka ba. Idan ya zanto abu ne a rubuce, kana da kwafi, ina da kwafi, shaidu na da kwafi, ko kuma ba su da kwafi amma dai duk muna da kwafi, to wannan zai sa abin ya zo a cikin sauƙi. Saboda haka kaga ashe fa in amina ba'dukum ba'dan da zai zo nan gaba, wannan ana ƙara tabbatar da istihbabin ne. Ana cewa to kuma idan ya zanto a cikin aminci babu wani abin da kuke tunani, to wannan babu laifi dan ba ku rubuta ba. Wasu daga cikin magabata, musamman wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Sa'id al-Khudri, daga cikin tabi'ai kamar Amir ibn Shirahil al-Sha'bi, kamar Al-Hasan al-Basri, Ar-Rabi ibn Anas da sauransu, Waɗannan dukkaninsu sun tafi akan cewa da farko an wajabta, da farko umarnin na wajabci ne, amma daga baya sai aka ba da sauƙi akan cewa ba dole sai an rubuta ba. Suna ganin faɗar Allah a aya ta gaba da za mu so fa in amina ba'dukum ba'dan, kamar wannan ce ta kankara wajabcin da faktubuhu ta tabbatar. Suna ganin faktubuhu da farko ana wajabtawa ne, amma daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya sassauta wannan wajabcin su zama sauƙi ne. Idan kuka rubuta kun yi abu mai kyau, idan ba ku rubuta ba ku yi laifi ba. Alhafiz Ibn Kathir a tafsirinsa ya yi hujja a bisa rashin wajabcin rubutawar, ya yi hujja da wani hadisi na Imam Bukhari da Muslim, afwan, Imam Bukhari da Imam Ahmad a cikin Musnad, hadisin Abu Huraira, dogon hadisin nan da yake ba da labarin kissar wani mutum daga cikin Banu Isra'ila wanda ya karɓi bashin wani mutum na dinari 1000, amma falam yushhid, bai kafa shaida ba, bai rubuta ba, babu shaida babu rubutu. Abinda kawai suka yi shine da baki ce kafa billahi wakilan, kafa billahi shahida. An san hadisin, hadisi ne dogo, an sha karanta shi a wuraren karatuka. Wannan shine abin da ya faru kawai tsakanin wanda ya karɓi bashin dinari 1000 da wanda aka bashi bashin dinari 1000, kuma shi mai dukiya yarda da wannan ba tare da an rubuta shaida ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin tun daga farkonsa har ƙarshensa ba tare da ya nuna cewa akwai wani guri da suka yi ba daidai ba, wanda wannan shar'u man qablana ne, amma kuma ba a samu wani abin da ya nuna inkari a cikin wannan kissa ba. To shine wasu suka ce ya zama muqarraran fi shar'ina, ya zama hujja a cikin shari'ar mu. Saboda haka Ibnu Kathir ya ce wannan hadisi zai iya nuna cewa rubutawar ba wajibi ba ce. Kuma idan muka ɗauki cewa rubutawar wajibi ce, zai zanto akwai tsanantawa ƙwarai da gaske a cikin harkokin mutane, na a cikin kasuwancin mutane, ta yadda suke musanyen dukiya a kasuwanninsu, a gidajensu, a tafiye-tafiyensu, suna musanyen dukiya mai yawa ko kaɗan a lokuta daban-daban. Musamman in muka duba cewa a wancan lokacin da ayat take sauka, da yawancin mutane ummiyai ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Larabawa yawancin su yan kaɗan ne suke rubutu, ba su da yawa masu iya rubutu. To kuma a ce a wancan lokacin a ce dukkan wani mu'amala da za su yi ta bashi, ta ciniki, sai an rubuta ta dole. Ai kaga akwai wani taklifi da yake tattare da mashakka sosai, da yake da wahala sosai, domin duk sanda za a yi rubutun sai an je an yi ta neman wa zai rubutu, saboda ba kowa ne yake rubutu a wancan lokacin ba. Sai a ƙirga gida 10 ba a samu mutum ɗaya a gida ɗaya da yake rubutu ba. Saboda kaga zai wahala a ce a daidai wannan lokacin an kafa wata doka wacce za ta iya zuwa da wannan hukunci mai tsanani, kuma wanda zai tsaurin zai wato wahalar ɗabbaƙawa. Kuma wani lokaci zai zanto abin da ake ta'amuli da shi ɗin na cinikayyar ɗan abu ne ƙanƙani, ka ɗan sayi abu bai fi ka sayi shi bai fi ₦10 ba, ₦100, ₦200 bashi, a ce 100 na sai an rubuta, in aka jima ka karɓi ₦50 sai an rubuta, ‘yan abubuwa ‘yan kaɗan a ce da sai an rubuta. Akwai kulfa, akwai wahalarwa a nan. Amma idan ya zanto dukiya ce mai yawa, dukiya ce mai yawa, ko kuma ya zanto waɗanda za su ka shiga cikin harkar suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, akwai aksar min taraf, akwai shuraka a cikin harkar, kuma ya zanto ba abu ne da za a yi shi nan take a gama ba, wani abu ne da zai ɗau lokaci. To kaga a nan wannan zai ƙara ƙarfafar batun rubutawar, ko da mustahabbi ne zai zama mustahabbi ne wanda yake mu'akkad, mai ƙarfin gaske, saboda duk sanda dukiya ta yawa ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikinta suna da yawa, sannan ko kuma ya zanto akwai lokaci mai tsawo da za a ɗauka, to wannan yiwuwar samun saɓani a ciki yana da sauƙi. Saboda kaga a nan rubutawa ɗin abu ne wanda yake yana da kyau, kuma zai iya zama wani lokaci ma ya wajaba idan aka ya zanto akwai ghalabatu dhann cewa wannan mu'amalar in ba a rubuta ta nan gaba za ta iya zama matsala. To wannan a nan za mu iya cewa ma wajibi ne, kaulin masu wajabta ma zai iya zuwa saboda qat'in niza, qat'ul khusuma, duk abin da zai bayi zuwa ga husuma da jayayya, to shari'a ba ta san a bar shi a haka, ana buƙatar a datse shi. To kaga irin wannan yanayi ma iya cewa ma wajibi ne a rubuta, shine zalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lish-shahadati wa adna alla tartabu.
Saboda haka a nan akwai bayanin hikimar da ta sa Ubangiji Subhanahu wataala ya ce a rubuta, a kafa shaida, domin tsare haƙoƙi kada su lalace, kuma a cire shakka da kokonto daga cikin zukata. Wannan shine babban abin da Ubangiji Subhanahu wataala ya nufa da kafa wannan doka. Sai kuma Ubangiji Subhanahu wataala ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. Nan kuma wanda zai yi rubutu da yadda zai yi rubutu shine kuma gaba ta gaba da insha Allah a karatu na gaba za mu yi wannan bayani. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.